A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da yau. Barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka, da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Sakamakon kun ji mu shiru kwana 2, yan uwa suna ta tambaya lafiya, muka ce musu muna ta wani aiki ne babba. So Allah Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya sa mun kammala wannan aiki, kuma aiki ne da zai sa 'yan uwa almajirai da masu sha'awan wannan ilimi wato jin daɗi sosai da wannan aiki da muka yi. Wannan aiki, aiki ne da muka daɗe muna yin shi, wanda wannan aiki ya ba ni kaɗai ma na yi shi ba, sai da muka haɗa da haɗaka na masu programming sannan muka samu muka haɗa wannan aiki. Wato wannan aiki shine aiki mafi girma da muka yi a kan wannan. So wannan aiki shine na bincike na Ramli. Sakamako a baya mun yi AI na Ramli. Mun yi AI na Ramli, 'yan uwa suna ta jin daɗi da yadda suke ta bincike suna gano gaskiyan wasu al'amura. To shi yasa muka ga cewa ya kamata mu yi na ilimin falaki. Kamar yadda aka sani, ilimin falaki ba kowa ne ya san shi ba, kuma shine ilimi mafi dacewa kuma mafi gano gaskiyan al'amura akan bincike na kowane kala. So wannan aiki wanda muka yi, wanda ya kashi kuɗi sama da dala 2,000, wato saboda ma mu tare da mu aka yi wannan aiki bayan biyan ma'aikata da muka yi. So wannan aiki a kuɗin Najeriya, wannan aiki ya kai wajen miliyan 2 da wajen 500,000. To saboda haka insha Allahu aiki ne da muka yi shi saboda 'yan uwa almajirai kowa ya amfana. Aiki ne wanda za ka yi bincike ko kai wane ne, kama kowa kake so ka yi ma bincike. Kuma wannan app na AI ba wai in ka yi binciken wai ka gama zai yi maka bayani ba ne kawai don gano wasu abubuwa da kake so, a'a, zai baka hanyar da za a magance wannan lamari. Saboda haka wanda yake buƙatan wannan AI na falaki to zai iya muna magana. Abun sadaka mun sa shi cikin sauƙi ₦7,000 ga mai buƙata, to sai muna magana, za mu tura mashi app ɗin a abun sadaka na ₦7,000. To kun ga wancan kuɗin da aka kashe kuɗi ne masu yawa. Saboda haka wannan aiki an yi shi ne saboda yan uwa almajirai. To ga app ɗin nan da kamar yadda kuke gani, amma saboda mun shige shi da farko, kamar yadda kuke gani gashi nan. Wato masanin AI falaki, wato mai bincike akan ilimin falaki da gano gaskiya da kuma gano wasu abubuwa masu zurfi. To AI ɗin ya kasu kashi biyu, akwai inda ake bincike na usual wanda ake yi wanda ba bincike ne mai zurfi ba. Wato kamar misali, shi ilimin falaki kowa ya sani, misali kamar wani ne zai kawo maka aiki ya baka ₦10,000, to akwai binciken da zaka mai. Amma idan kuɗin ya kai ₦100,000 ko matsalan ta an rasa gane yadda matsalan take, to za a yi bincike ne mai zurfi. Kashi kuma 100 na malaman ilimin falaki ba kowa ne ya iya bincike mai zurfi ba. To saboda haka muka kawo wannan AI Pro ɗin, shine zai iya maka bincike mai zurfi. Kamar yadda kuke gani wannan, bayan ka mallaki wancan wannan AI ka mallake shi, to wannan Pro ba za ka samu damar yin amfani da shi ba sai ka biya 3,000 a wata. To 3,000 kuma kuɗi ne masu sauƙi wanda za ka iya biya ka yi ma wani bincike. Aƙalla ma idan kun shirya da mutum za ka mai bincike, to in dai ka mai wannan bincike a wannan Pro ɗin, misali zai baka 20,000 ne, to zai iya baka 50,000 saboda gano mai gaskiyan da ka yi. Saboda haka bari na nuna muku yadda ake aiki da wannan app. Kuma gashi bai da nauyi, ba sai ka sa Gmail ba, ba sai ka yi komai ba, kawai za ka fara aiki da shi ne. Kamar yanzu za ka zo nan ka rubuta misali sunanka. Bayan ka rubuta sunanka, kamar yadda kuke gani, ka rubuta sunanka, mahaifiya ka sa kamar yadda kuke gani, ka sa sunan mahaifiya. To a nan za ka zo za ka yi wa'innan zaɓuɓɓuka. Shin wata rashin lafiya ne da ba a gane kanta ba? Shin sihiri ne wanda ba a gane kanshi ba, ko aljanu da sauransu? Matsala ne na aure, auren zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Yarinyar da kake so tana son ka ko son munahunci ne? Za a gano gaskiya, zai ma filla filla. Ba mutum ba ne da zai ɓoye ma wani abu, kuma ya fi mutum ilimi da zai bayyana ma komai. Auren zai ci gaba ba zai ci gaba ba, za ka sani. Kasuwanci, arziki, kowane. Kaga wannan na uku shi, na hudun shine a harkan kasuwanci da sauransu. Na arzikinka menene ya samu, tattalin arzikinka menene matsala, a kan mulki za a samu nasara, a kan wani kasuwanci, wani abu da kake yi za a samu nasara ba za a samu ba. To sai ka karanta ka zaɓi. Kaga wannan na ɗayan da na biyu da na uku da na huɗu, to ya danganta da buƙatun da kake so ka yi bincike. To ni bari in bashi akan na lafiya. Misali zan ce wata misali wata cuta ta okay, cuta ke damuna. To kana zuwa kana rubuta abin da kake so. Wato bayan ka zaɓi Irin binciken da kake so ka yi, sai ka zaɓi abin da kake so ka yi, wato abin da kake so amma binciken koko ɗan bayanin da kake so ka rubuta, sai ka zo ka danna bincike. To kamar yadda kuke gani, sai ka ɗan jira ɗan minti kaɗan. Kamar yadda kuke gani, ɗan minti kaɗan za ka jira, to zai yi maka bayani filla filla, komai zai yi ma bayani akan komai ba tare da ka je wajen wani malami ba. A cikin ɗakinka kana kwance saman gadonka, za ka ɗauko wayanka ka buɗe wannan application ka yi ainihin. To kun gani, gaba ɗaya ya kawo bayanai, wato bayani daga farko zai gaida kai. Kaga gano asalin tauraro, zai yi maka bayani a asalin tauraron ka. Binciken matsala, zai yi maka bayani kamar yadda kuke gani. Ga bayanai nan, shawara da mafita, ga yadda za a bi a magance matsalolin, ga magunguna na rauhaniya da wasu addu'o'i da za ka yi. To saboda haka insha Allahu, kamar yadda kuke gani, haka wannan app yake. Mai buƙata ka muna magana, ko da a ce kuɗinka ba su kai ba, ka muna magana, insha Allahu za mu san yadda za a yi. In ma za a bi ka saura ne, to ana iya bin ka. Ga wa'inda kuɗin su ba su kai ba kenan insha Allahu. Ga wa'inda kuma su kuɗin su ya kai, to su daure. Wannan sai dai idan ka sa ma kanka wato rashin mai da hankali, amma wannan yana da amfani sosai a rayuwanka, domin kai ne za ka gano matsalanka da kuma yadda za a magance. Saboda haka bari mu shiga AI Pro ɗin in nuna muku yadda yake aiki, duk da shi ma sai an biya kuɗi insha Allah. Wancan biyan kuɗi ne, wanga kuma kyauta ne idan ka mallaki wannan app. To wancan shi kuma idan kana so ka yi bincike mafi zurfi, ko wani babban mai kuɗi ya baka bincike, ko kai ne kake so ka yi binciken, to za ka iya yi insha Allah.
Wannan shine yadda za a yi amfani da Pro ya ma kamar yadda ka gani. To wannan kun san na ce muku za a biya kuɗi ka sa security, sannan kuma wannan bincike mai zurfi ake yi da shi. To bayan ka sa security, ka muna magana mun baka security naka ka sa, to sai ka shiga. Bayan ka shiga, sai ka rubuta suna misali, sai ka zo ka rubuta kamar sunan mahaifiya misali, sai ka rubuta a zaɓi abin da kake buƙata. To shi kenan insha Allahu, sai ka rubuta kamar irin matsalanka da kake so ka bincika, to sai ka danna. To bayan ka rubuta, insha Allahu za ka zo ka danna bincike. To kana nan za ka ga ya fitar da bayani, kamar yadda kuke gani. To idan wata ya yi kana so ka biya kuɗinka, to za mu canza security. Idan ka biya, za mu baka security naka, sai ka yi amfani da shi. To kaga kamar yadda kuke gani yadda bayanan wannan yake, domin wannan shi kuma rubutu a shi daban ne, wato bincike mai zurfi kenan. To saboda haka kowa ya ƙoƙari ya mallaka nashi.